Iran ta musanta yarjejeniyar tsawaita tsagaita buɗe wuta da Amurka. Afirka ta Kudu na neman wasu ƙasashen Afirka su biya ta kuɗin mayar da baƙin haure gida. Mutane sun yi dafifi a Sifaniya domin kallon husufin rana. Iran ta ce babu wata tattaunawa tsakaninta da Amurka kan tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, saboda a cewar Tehran yarjejeniyar ba ta da takamaiman ranar fara aiki. Wata babbar majiya a Iran ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Amurka ta karya yarjejeniyar ne sa'o'i 48 bayan cin mata, sannan ta janye daga cikinta bayan wasu kwanaki. Yarjejeniyar da aka cimma a watan Yuni ta tanadi dakatar da ayyukan soji nan take tare da tsawon kwanaki 60 domin Iran da Amurka su cimma yarjejeniyar ƙarshe kan shirin nukiliyar Tehran da kuma takunkumin Amurka. Sai dai majiyar ta ce ana ƙoƙarin tattaunawa ta hannun masu shiga tsakani kan yadda Amurka za ta koma cikin yarjejeniyar, amma har yanzu babu wani ci gaba akan batun. Gwamnatin Switzerland ta gabatar da shawara wato ta ƙara harajin VAT da maki 0.5% na tsawon shekaru 12 domin tara kuɗaɗen da za a kashe wajen ƙara kasafin tsaro da kuɗin Switzerland biliyan 24, kwatankwacin dala biliyan 29.56. Shirin ya ƙunshi kafa wani sabon asusun sayan makamai wanda za a riƙa bunƙasa shi daga ƙarin harajin VAT da kuma wani ɓangare na kasafin soji na yau da kullum. Gwamnatin ta ce za a baiwa asusun damar karɓar bashin da bai wuce kuɗin Switzerland biliyan 6 ba, sai dai farashin harajin VAT na musamman kan abinci da magunguna ba zai canza ba. To kada dai ku shafa, kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Afirka ta Kudu na neman wasu ƙasashen Afirka su mayar mata da kuɗaɗen da ta kashe wajen mayar da dubban 'yan ƙasashen su gida. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce ƙasar ta kashe kusan dala miliyan 18 wajen ɗaukar nauyin 'yanci ranin da suka nemi komawa ƙasashen su, ciki har da kuɗin sufuri da wuraren da ta ware musu na wucin gadi. An aika da buƙatar biyan kuɗaɗen zuwa Malawi, Habasha da Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan an mayar da sama da mutane 80,000 ƙasashen su sakamakon ƙaruwar zanga-zanga da tashin hankali kan bakin haure ba bisa ka'ida ba. Alƙaluman gwamnati sun nuna cewa mutane sama da 82,000 ne aka mayar da su gida ko kuma aka kora, yayin da wasu ƙasashen suka ce adadin ya kai kusan 178,000. Akalla mutane 44 ne suka mutu bayan wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji ya kife a wani tafki a Zimbabwe a jiya Talata, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana. Rahoton farko ya nunar da cewa mutane 15 ne suka mutu, amma an ƙara samun gawarwaki, lamarin da ya sa adadin waɗanda suka mutu ya kai 44 ya zuwa yau. 'Yan sanda sun ce ana zargin jirgin ya cika makil ne yayin da iska mai ƙarfi ta kifar da shi a tafkin Kariba, wanda ke tsakanin Zimbabwe da Zambia. An gina jirgin ne domin ɗaukar mutane 90, amma ana kyautata zaton sama da mutane 120 ne ke cikinsa. Ya zuwa yanzu an ceto mutane 67, inda aka kai su wata makarantar firamare domin samun kulawar lafiya. Sifaniya na shirin gaggawa domin sayan tabarau na musamman yayin da ake shirin kallon husufin rana a yau. Mahukunta sun gargaɗi masu zuwa ƙauyuka da su guji duk wani abu da ka iya haddasa gobara. Miliyoyin mutane za su samu damar kallon wannan abin mamaki a arewa da tsakiyar ƙasar. Husufin zai fara ne da faɗuwar rana yayin da wata zai rufe hasken rana na ƙasa da mintuna 2.5. Mahukunta sun tanadi wuraren kallo 350 tare da tura jami'an tsaro sama da 33,000. An kuma gargaɗi mutane kada su kunna wuta ko jefa shara saboda tsananin zafi da bushewar ciyayi. A ɓangaren Iceland ma farashin otal ya yi tashin gauran zabi yayin da ake sa ran dubban masu yawon buɗe ido za su je ƙasar domin kallon husufin. To iyakacin abin da ya sauwaka kenan.
To a gaida Khadija Ahmad Rufa'i da ta karanto mana labaran duniyar daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
A rahotannin za ku ji faɗi tashin da 'yan adawa ke yi don haɗa kansu gabanin zaɓe da za a gudanar a Zambiya. Muna kuma tafe da shirye-shiryen Lafiya Jari da ma darasin rayuwa. To amma bari mu buɗe shirin daga batun masu jini a jika da yake yau ranar su ce. A yayin da duniya ke bikin ranar matasa a yau 12 ga watan Agusta, matasan daga ƙasashe 14 na Afirka sun nuna buƙatar jan hankalin 'yan uwansu don kaucewa shiga tashin hankali da rikice-rikice. Matasan sun yi kiran ne yayin wani taro a Jamhuriyar Nijar albarkacin wannan rana. Daga Yamai ga rahoton Salisu Bukari.
Daman dai burin irin wannan haɗuwa Shine na matasan ƙasashen Sahel su rinka samun dama suna mu'amala da juna, suna tattauna matsalolinsu inda kowa ke karuwa da kowa. Sai dai babban abin da ke ɗaukan hankali shine na yadda za a iya karkata hankalin matasan ya zuwa ga ayyuka masu amfani domin kaucewa zaman banza, wanda shi kuma ke jayo mugun tunani na aikata ba daidai ba, wanda ta nan ne matsalolin tsaro ke yaɗuwa. Ibrahim Idrisa shine shugaban majalisar matasa ta jamhuriyar Nijar.
Su matasa yanzu zaman lahiya su ne ya kamata su yi kiwon shi, su ne ya kamata su yi aiki bisa ga cewa an kawo zaman lahiya mai ɗaurewa, don saboda tashin hankali su ake gani ake amfani da su ga wanda ba su gane ba.
Matasa da dama irin su Almu Musa Rabi'u da ya fito daga jihar Maradi na ganin cewa irin wannan haɗuwa ta matasa na nuni da cewa an ɗauko hanyar da ta dace wajen magance matsaloli na ƙasashe a fannoni da dama.
Shi matashi sai an jawo hannun shi, an kwatanta mishi ga hanyar da ta dace ya bi, wannan abin ga inda za ya kai ka ba hanya bace mai kyawu gare ka. Idan aka jawo matasa suka fahimci menene gina ƙasa, mecece ƙasa, mecece rayuwa, menene sanin ciwon kai, menene gina kanka, to ina tunanin cikin kashi 100 kashi 80 na matsalolin ƙasa yana iya raguwa.
Ga Ibrahim Murtala Muhammad Bauchi daga tarayyar Najeriya, rashin aiki gami da rashin kyakkyawar tarbiyya ga matasa na daga cikin manyan ƙalubale da ke haddasa matsalolin tsaro, wanda ya ce akwai muhimman hanyoyin bi don samun mafita.
Na farko shine karatu, ilimi. Babu yadda za a yi mutum wanda yake da ilimi, ya san abin da yake yi, zai yadda a zuwa bashi wani ɗan ƙaramin 'yan canji ya je na kashe 'yan uwansa, yaransa da sauransu. Shi kuma ɗayan abin shine samar da aikin yi. Gaskiya gwamnati ya kamata a ce ta mai da hankali sosai.
Matasa maza da mata sama da 2,000 da suka fito daga ƙasashe da dama da kuma dukkanin jihohin ƙasar Nijar ne suka samu cuɗanya da juna don kowa ya taimaka wa kowa da abin da ya sani domin ba da ƙwarin gwiwa ga su matasan.
Sunana Ramatu Umaru Hamadu, mambar ce ta GCI Niger. Ina da entreprise Rahmat Resto Express. Yau baka san komi ba a duniya. Kenan wani ya san wani abu, kai baka san shi ba, ya ƙara ka a wani abu, ka ƙara shi a wani abu.
Eh, sunana Fatima Umaru daga jihar Maradi. Mun ɗauki darasa da yawa fiye da yadda ma mutum za ya gai.
Daga nata ɓangare, Madam Adagbase wata matashiya ce da ke da sani a fannin amfani da yanar gizo daga tarayyar Najeriya, wadda ta ce irin wannan haɗuwa ta matasan ƙasashen Afirka ba ƙaramin ci gaba ne yake haifarwa ba.
Muna yi magana ɗaya kamar 'yan Sahel yanzu, so da muna gani kamar mu daban-daban ne, mu ɗaya ne, the same Africa, the same Sahel. So yanzu zan koma gida in fara magana online, magana how to contribute to building Africa Sahel region. Za mu yi shi a English da French.
A wannan zama na matasa karo na uku da ya gudana a birnin Yamai, ƙasashe da ke kan gaba su ne ƙasashen IOS gami da Chadi da kuma Togo da ke ɗasawa da juna a fannin siyasar duniya. Sai dai kuma dole ne taron ya yi la'akari da ƙwarewa ta matasan ƙasashe irin su Najeriya, Benin, Senegal, Cote d'Ivoire, Mauritania da kuma Guinea da dukkaninsu suka halarci taron. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna kan ranar tamu wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta sasa a shekarar dubu ko kuma 1999. Kuma bari in haɗa ku da wakiliyarmu a Adamawa, Fati Muhammad, don jin tsarabar da ta haɗa mana.
Bikin ranar matasa na wannan shekara na zuwa ne a daidai lokacin da matasa da dama a jihar Adamawa ke fuskantar matsaloli na rashin abun yi, wanda ke zama ƙalubale a gare su wajen gudanar da rayuwarsu. Wanda hakan ke tilasta wasu daga cikinsu barin garuruwansu domin neman ilimi ko samun abun dogaro da kai. Muktar Ibrahim Abdullahi wani matashi ne a nan Yola da ya bar ƙasar Najeriya ya tafi Indiya domin yin karatu.
Na samu admission a biotechnology aji ɗaya a makarantar Modibbo Adama University wanda na fara 2019. Da farawa mu first semester, muna dab da kusan fara exam sai aka tafi yajin aiki, wanda yajin aiki ya ɗau kusan wata 4 ko 5 first semester. Already daman gaskiya I have mindset na rashin gaskiya ba zan karatu a Najeriya ba, saboda yadda na ga ake ɓata lokaci da kuma ɗalibi a Najeriya in yana karatu gaskiya bai da wani opportunities na samun daman yin neman kuɗi ko wani abu haka.
Musa Ismail, mazaunin Yola wanda ke harkar kasuwanci a ƙasar Kamaru, ya bayyana dalilin yin kasuwanci a Kamarun.
Abun da ya sa na fara kasuwanci a Kamaru shine na yi kasuwanci da dama a Najeriya, amma gaskiya babu gaci. Amma gaskiya na ga nasarori da dama fatauci wajen Najeriya. Misali dai zan ce kasuwancin Najeriya da Kamaru, kaman in a Najeriya kana samun kashi 10 riba, to gaskiya Kamaru za ka samu kashi 100. To bambancin su da ratta sosai. Mafitan mu shine kasuwanci a Kamaru.
Comrade Baba Hamza masani ne akan zamantakewar rayuwa, ya yi fashin baki kan matsalolin da su matasan ke fuskanta.
Ba a utilizing matasa yadda ya kamata. Matasanmu sun zama a watse har ya kai ga suna shiga wasu ƙasashe don neman mafita. Idan har matashi zai koma ƙasan waje ya je ya yi karatu, wannan yana da kyau. Idan ka dawo ka fara aiki a ƙasanka, za ka kawo ƙasanka ci gaban da ka gani a wancan ƙasan. Amma na wai ka tafi yin aiki a can, to kuma ai ƙasanka ka kashe ta. Zan yi amfani da wannan dama in kira gwamnati da su tashi haikan gurin ganin an ba wa matasa mahimmanci. Duk ɗan da ya gama digiri ko ya gama diploma ko ya gama HND, tun da gwamnati ta ce ba ta da ƙarfin da za ta ba ma kowa aiki, sai a yi wannan training na skills acquisition ɗin a bashi naira miliyan 10. Amma na kash, ba a samu haka ba a Najeriya.
Rashin samarwa matasa aikin yi da zaman banza da suke yi wata babban matsala ce ga Najeriya a cewar masana, duba da yadda rayuwar ke lalacewa ta yadda ba sa iya kula da kansu ko iyalansu. Abin da ake ganin yake jefa wasu matasan cikin aikata ta'addanci a ƙasar. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Ta waɗannan rahotannin kuma na zuwa muku ne daga DW Hausa a Jamus. To madalla, a Najeriya ana can ana taron koli akan albarkatun man fetur a Afirka ta yadda nahiyar za ta ci gajiyar wannan arziki. Duk da ɗumbin arzikin man da Najeriya ke da shi da zai kai ƙasar shekara 85 tana amfana, har yanzu al'ummar ƙasar ba sa ɓamɓara sosai daga wannan arzikin. To daga Abuja ga rahoton Uwais Abubakar Idris.
Wani ƙoƙari ne na samun ikon mallakar ɗimbin albarkatun man fetur da ƙasashen Afirka guda 10 da ke gaba a wannan harka, inda Najeriya ta kasance ta biyu a nahiyar Afirka wajen wannan arziki ke jagorantar ƙoƙarin domin zama masu jan akalar tafiyar da arzikin nasu, maimakon bari ana masu irin ja ta raƙumi da akala. Bayanai sun nuna cewa Najeriya na da arzikin man fetur za a iya kwashe shekaru 59 ana haƙo shi ba tare da ya ƙare ba. Amma mece ce makomar wannan arzikin man fetur da Najeriya ke tunƙaho da shi ne a yanzu? Farfesa Sabiu Sani Bariki masani ne a fannin albarkatun man fetur da iskar gas a Najeriya.
Ana da kiyasin cewa Najeriya tana da ɗanyen arzikin man fetur ɗin da ya kai barel sama da biliyon 37. Arzikin iskar gas da Allah ya azurta Najeriya da shi, ana maganar tiriliyan 200 da wani abu na cubic feet iskar gas. To idan ana kwalfar shi na kulli yaumin ana ɗibar ganga miliyan 1.6, sai an yi shekaru 59 bai ƙare ba.
Duk da wannan arziki da Najeriya ke kokuwar ganin ta samu ƙarin iko na juya akalarsa ta hanyar jawo ƙasashen Afirka su yi wa lamarin taron dangi, akwai batu na yadda ƙasar ke gaza amfana da shi. Amma ga Orimesiwa Eyasu, wacce ita ce shugabar hukumar sanya idanu a kan albarkatun man fetur na kan teku a Najeriya, ta bayyana cewa
We must have a functional system.
Ta ce dole ne mu samu cikakken tsari da zai tabbatar da ayyukan hukumominmu ya zo daidai da juna don samun biyan buƙata, domin ta haka ne za mu amfana da tsarin da muke da shi ba kawai a Najeriya ba har ma da Afirka.
The sub-region.
Al'umman Najeriya da ke da wannan arziki sun daɗe suna kokin na gaza gani a ƙasa na arzikin, domin a duk lokacin da aka samu ƙaruwa ta farashi, maimakon su samu sauƙi sai abin ya ƙaru. Kama daga yaƙin da aka yi na yankin Gulf ya zuwa wanda ya faru na baya-bayan nan na Isra'ila da Iran, duka an samu ƙaruwar farashi. Amma 'yan Najeriya na koken ba su kai ga ganin irin wannan ci gaba ba na sauyi a rayuwarsu. Maimakon haka ma man tsada yake yi wanda suke amfani da shi. Muhammad Salih Hassan masani ne a fannin man fetur da ke Najeriya, ya ce akwai fa dalilai da ya kamata a fahimta.
Duk shekarun nan da ake waɗannan maganganu, muna sai da gas, muna sai da ɗanyen mai, muna sai da wannan, muna sai da wancan, an ƙara haraji, an cire subsidy, an yi duk abubuwan da aka yi, har yanzu ɗan ƙasa bai gani a ƙasa ba.
Matsala guda ɗaya ce wanda kowa ya sani, shugabanci. Yanzu idan ka duba, ana maganan cewa gwamnoni suna samun kuɗin da dukkan gwamnoni na baya ba su taɓa samu ba. Amma menene maganan? Babu abun a ƙasa. Saboda haka abun daga shugabanci ne, ba wai daga maganan samun kuɗin ba ne ko kuma wani abu. Don kuɗi yana samuwa, ana samu, alhamdulillahi.
Samun fasahar haƙowa da tace man fetur don fitar da shi zuwa ƙasashen waje muhimmi ne a wannan mataki. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun harkar man fetur sai kuma ta siyasa, duk dai a nahiyar ta Afirka. Rasuwar tsohon shugaba Edgar Lungu ta sauya fasalin siyasar 'yan adawa a Zambia gabanin babban zaɓen da za a yi a ranar 13 ga watan Agusta. Manazarta sun ce zaɓen zai kasance zakaran gwajin dafi ko wato tasirinsa zai haɗa kan magoya bayan adawa. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan adawa a Zambia za su shiga babban zaɓen 2026 ba tare da Edgar Lungu ba. Dan siyasa da tsawon shekaru ya haɗa kan jam'iyyun adawa da kuma samar musu da tasiri. Tsohon shugaban ƙasar Edgar Lungu ya rasu Afirka ta Kudu a ranar 5 ga watan Yunin 2025. Tuni jam'iyyun adawar suka fara gogayar neman gadon tasirinsa, yayin da suke ƙoƙarin shawo kan masu zaɓe su ci gaba da mara musu baya a matsayin zaɓi mafi dacewa fiye da Hakainde Hichilema na jam'iyyar UPND mai mulki. Lungu ya jagoranci tsohuwar jam'iyyar kishin ƙasa Patriotic Front, wadda yanzu ta wargaje, inda wani tsaginta ya haɗe da ƙawancen adawa ta Tonse Alliance a 2024. Tsohon shugaban ƙasar, kafin rasuwarsa, wasu sun gabatar da shi domin jagorantar ƙawancen adawar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2026. Manazarci kan al'amuran siyasa Neo Simutanyi ya ce Lungu ya bar wagegen gibi na shugabanci a tsakanin 'yan adawa.
Those close to him have revealed that his plan B was that he was going to
Makusantar Lungu sun ce yana da zaɓi na biyu idan na farko bai samu ba. Zaɓin kuwa shine zai nuna wani wanda zai gaje shi domin ci gaba da aiwatar da tsare-tsaren da aka shirya, wanda kuma shine zai takara a madadinsa. Amma bai samu damar bayyana magajin nasa ba. Wasu bayanai sun fito masu cin karo da juna a game da kowane ne zai jagoranci haɗakar Tonse Alliance bayan rasuwar Lungu. Haɗakar, wadda a yanzu aka yi wa kwaskwarima da sabon suna Tonse Pamodzi Alliance, ta tsayar da Brian Mundubile a matsayin ɗan takararta a zaɓen 2026. Shi da Lungu aminai ne a jam'iyyar PF, mataimakinsa kuma an zaɓi Makebi Zulu, wanda lauya ne na Lungu. Ana dai kallon Mundubile a matsayin babban wanda zai kalubalanci Hichilema. Sitamanyi ya imanin.